Ni ba na son magana a lulluɓe, ba na so kuma ba na yi. Ba zan iya magana mai tsawo akan wannan ba, amma dai kowa ya san bayyanannen abu ne, ba a tilasta mutum ya faɗi abin da ba haka ba, ko abin da ya saɓa da hujjansa ko ra'ayinsa ko matsayinsa. To amma shin ina aka yi, ya aka yi, wannan kuma wani abu ne daban. Sannan wani abu ne daban wanda yake a hukunci gashi, amma tanzil ɗinsa wata matsala ce mai zaman kanta, wata matsala ce. Sannan akwai wasu abubuwa da suna da taƙidi, mu'akkadai ne, suna da rikici sosai a cikinsu. To su da yawa mutum ya zama yana magana akan abin da ya bayyana masa kawai. Ina zargin wannan tambayan kana yi don wata haditha ce, wata waƙi'a ce mu'ayyana, wanda yake kuma wannan waƙi'ar ni ban fahimce ta ta yadda kai ka fahimta ba. Kuma kawai dai abin da zan gaya mana shine duk lokacin da za mu yi magana mu iya bakinmu. Duk lokacin da za mu yi magana, mu yi magana da kula sosai. Kuma sannan na faɗa ma wani, na faɗa wa wani, kuma ni gaskiya haka nake, ina zato. Allahu alam ko haka ne ko ba haka. Kusan duk abin da zan faɗa mu biyu da wani, to zan faɗe shi mu dubu. Kusan duka abin da zan faɗe shi mu biyu a sirri, to zan faɗe shi cikin jama'a kowa da kowa. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, yana da kyau kullum in za ka yi magana ka sanya wanda za ka yi magana a kansa a matsayinka. Kullum. Shin wannan abin da zan faɗi, a yaya idan ni aka faɗa wa? Menene matsayi? Sannan so da yawa mutane suna ɗauka wato su dai jami'an tsaro gaskiya Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da su ne domin su kiyaye amanar al'umma da zaman lafiyan ƙasa. So don Allah mu kula cikin mu'amalar mu da jami'an tsaro da yadda muke magana a kansu da sauransu, mu kula sosai. A Najeriya ce kaɗai, duk da ƙasashen da na sani ba yawa, amma 'yan ƙasashen da na sani ɗin, Najeriya ce kaɗai ake sakin baki a yi magana san rai akan jami'an tsaro, musamman jami'an tsaro waɗanda aka samar da su don kiyaye, ana kiransu amnud daula, wato national security. Dan Allah mu kula, dan Allah mu daina kutsawa cikin irin waɗannan abubuwan, mu daina shiga. In an ce amnud daula ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin abu ba ne. Har muna zaune a nan ne muna wannan karatun, kai ma kana cikin iyalinka lafiya ne, kana kai kawo a cikin gari lafiya ne, ta hanyar samuwan amnud daula. Ina fata an fahimta, ta hanyar samuwan wannan amnud daular, shi yasa ni da kai muke zaune lafiya. Yana cikin ni'imomi a mujtama mafi tsada, watan na zamantakewa. In ka cire ni'ima irin su lafiya, bayan ni'iman imani, lafiya, to aminci. Mun ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddamar da addu'an aminci ma akan addu'an tauhidi ko? Rabbi ij'al hadhal balada aminan wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Ko? Ya fara da ij'al hadhal balada aminan, sannan ya nemi kuma tauhidi, wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Saboda haka aminci gaskiya ba ƙaramin abu ba ne. Ba ƙaramin abu ba ne. Dan Allah mu yi taka tsantsan da duk abu wanda ya shafi amincin ƙasa.
Dan Allah mu daina sakin baki ko magana ko don muna jin muna tamattu'i da hurriya za'ida, muna magana kawai haka nan yanda muke so akan abin da ya shafi national security. Dan Allah, da abin da ya shafi wannan mu bar shi a wajen wanda abin ya shafa, mu kame bakinmu, yana da matuƙan amfani.